Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji hukumar NDLEA ta kama wata tsohuwar 'yar Najeriya mazauniyar Birtaniya da hodar Iblis. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Hukumar yaki da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta kasa NDLEA ta kama wata tsohuwar 'yar Najeriya mazauniyar Birtaniya mai shekara 67, Mary Yetunde Barke, bayan an gano kilo 13 na hodar Iblis da aka ɓoye cikin bawon ayaba a cikin kayanta a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Lagos. Mai magana da yawun NDLEA, Femi Babafemi, ya ce an kama matar ne yayin da take shirin hawan jirgin Virgin Atlantic zuwa birnin London, inda ta amsa cewa hodar Iblis mallakinta ce. Haka zalika, hukumar ta kama wani ɗalibin digirin digirgir na jami'ar Putra a ƙasar Malaysia, Felix Oyenka, a jihar Anambra bayan an gano kilo 5.8 na hodar Iblis da aka ɓoye cikin kwalayen abin sha na Oriji Bitters da aka shirya kai wa Malaysia. A wasu samamin na daban, NDLEA ta kuma kama mutane da dama a jihohin Taraba, Kaduna, Ebonyi, Plateau, Gombe tare da ƙwace tramol da tabar wiwi masu yawa. Shugaban NDLEA, Brigadier Janar Muhammad Buba Marwa mai ritaya, ya yaba wa jami'an hukumar kan nasarori da suka samu tare da umurtansu da su kara kaimi wajen yaki da fataucin miyagun ƙwayoyi a faɗin ƙasar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.